Watan har kullum abin da yake cutar da mu Muhammadawa kuma muka gagara ganewa, musamman Ƙadirawa, shine saka siyasa cikin mas'alar addini da kuma neman shugabanci da jagoranci, wanda wannan ita ce babbar hanyar da 'yan siyasa da masu mulki suke amfani da ita domin cin galaba a kanmu da kuma dukkanin 'yan adawanmu, saboda rashin kishin juna da rashin tausayi da rashin haɗin kai da rashin nuna mun san darajar kanmu da kanmu. Mu ne muke kashe kanmu da kanmu. Za ga ɗan uwanka ba Muhammadi, kana son annabi, yana son annabi, kuna koyi da ɗabi'ar manzon Allah, amma shi har jira yake ga wata waƙi'a ta faru da kai, a lokacin zai nuna ya juya maka baya, ba kai yake ƙauna ba, matsayinka yake ƙauna. Ina ba da misali ne da wannan waƙi'a da ta faru da Sheikh Ibrahim Isa Makwarari. Premier Radio ta fito take bayyana cewa za a kotu ta ayyana za ta tura Sheikh Ibrahim Isa Makwarari gidan yari sakamakon rashin cika sharuɗan beli da bai ba. Wai a wannan damar, daidai wannan gabar, maimakon mu tare mu taimaka masa, mu san yadda za a yi mu fitar da bayawan Allah nan, a warware matsalar nan da take damunsa, a zo a gyara masa, in nasiha za a yi masa, a yi masa gyaran ɗabi'unsa ya dawo daidai da abin da ake so a kai. Wai sai aka zo ana nuna duniya cewa shi fa kalifan Kadiriya yana nan, bai taɓa aikata zalunci ko wani abu makamancin haka ba, saboda haka su yanzu sun juya masa baya, sun karkata mu baya su zuwa ga wancan. Ka duba wannan da Allah. Wannan bawan Allah gaban ku yake fitowa ya ikirarin cewa shi shugaban Kadiriya Najeriya ne, kuma tun kafin bayyanar da'awar Sheikh Dan Fodiyo su Muhammadawa ne, Kadirawa ne suke da'awar Kadiriya. Duk da rashin ƙaunar da kuke masa, kun taɓa fitowa a gabansa kuka bayyana cewa ba ku tare da shi? So saboda haka mu muna aiki da wanda ya jajirce ne cikin hadarar ma'aiki. Jajircewarsa ta sa muke fitowa mu faɗi gaskiya a kansa, ba muna ba shi kariya ba ne. Performance ɗinsa da matsin nambarsa wajen kare darajar manzon Allah shi muke aiki da shi. Abin da ya yi na jajircewa da kuma abin ayaba da rawar taka rawar ganin da ya yi a cikin kare darajar manzon Allah, wancan ɗin da kuke baiwa bai ba, ba muna raina shi ba ne, ai mana afuwa. So saboda haka mu ba da misali, kamar yanzu a ce gwamnoni ne guda biyu aka zaɓa na jiha. Wannan ya gyara jiharsa, yana taimakawa talakawansa da ruwan sha da hanyoyi da kula da responsibility na rayuwarsu, baya barinsu da yunwa, yana taimakonsu da abinci da lafiyarsu da ilimi da duk abin da ya inganta musu. To ga wani nan shi kuma a rigar gwamna, amma tun da ya hau bai taɓa yi musu komai ba har ya sauka matsayinsa. Da Allah, ko a wurin ko misali aka ce kai ne zaka yi hisabi, wannan zaka ba su percentage iri ɗaya? To ko a wurin Allah ladan su ba ɗaya ba ne. Saboda haka mu ba shugabanci muke amfani da shi ko siyasa ba. A daidai gabar da waƙi ta faru da mutum, to a tare a taimake shi, sai a gyara masa ɗabi'arsa, daga baya mai nasiha, tunda mas'ala ce ta ilimi ta kuma malanta. Amma a wannan lokacin ne wai muke amfani da kanmu mu kashe kanmu da kanmu. Ka kashe dan uwanka kamar ka kashe kanka ne baka sani ba, dan har kullum da wannan hanyar za a dinga cin galaba a kanmu. Na tabbata inda Wahabiyawa ne, inda makiya annabi ne wannan abun ya faru da ɗayansu, da yanzu sun rufa, ba ma za su bari ta kai ga haka ba, da sun fitar da shi tuntuni. Kuma ko mu a cikin gidan muna da alfarma, amma a cikin gidan muke yi wa kanmu kullaci da mummunan manufa saboda kawai shugabanci da siyasa. Me za mu samu a duniya? Mu haƙura da duk irin waɗannan abubuwa na neman shugabanci. Shi yasa waliyan Allah da suka gabata a baya sun fi mu samun kusanci da Ubangiji da matsayin da ya cancanta da kusanci da manzon Allah. Shi yasa za ga yanzu kana takamar walintaka, sai ga Allah ya jarabe ka da wata wahalar da za ta gagare ka, kai ta fama da ita, saboda kullaci da muke wa junanmu, ba mu so junanmu da alkhairi ba. Kuma ma'aiki ya ce imaninmu ba zai cika ba har sai mun so junanmu da alkhairi kamar yadda muke son kanmu. Yanzu misali, shekaran jiya ina Abuja, har board na je na Nigerian Correctional Service FCT Abuja, Gwagwalada headquarter nasu, domin neman izini in samu in ga Sheikh Abdul Jabbar, in je ku je. To a daidai lokacin da nake shirya wannan tsare-tsaren, sai ya zamana aka sanar, suka bani bayani cewa to ana samun damar ganin izinin ma ana samun damar izinin ganin malam, amma sai ta hanyar waɗanda suke kai masa abinci, saboda akwai da yawa wasu manyan 'yan siyasa ne, wasu ministoci ne, wasu ma'aikata ne, wasu gwamnoni ne ma za su zo neman sa, bai amince su gan shi ba. Amma ni na san ina da appointment da shi saboda na nemi izini, ya bani izini, amma nemi izini ta ma'aikata sannan samu damar da zan gan shi tukun. Aka ce sai na haɗa connecting da waɗanda suke kai masa abinci. Da na nemi connection duk ta hanyar da zan bi in bi da makusantansa, duk dakalewa akai. A ƙarshe ma aka nuna min cewa malam bai ba da damar ziyara ba, yanzu ya kulle ziyara. Ka duba irin wannan, kana ba Muhammadi, ina ba Muhammadi, in zo da abu na alkhairi da niyya ta alkhairi wanda duniya ta sani, ta sani ba ɓoye nake ba, ba zaluntar mutum zan ba, ba cutar da shi zan yi ba, illa ma in yi ƙoƙarin taimaka masa. Haka na haƙura na dawo, ban ce komai ba, ban sake tada maganar ko in yi wani abu akan wannan matsalar ba, saboda na san dai akwai amfanin da na yi nufi na alkhairi wanda in Allah ya ida nufi zan yi, in Allah bai so ba kuma babu yadda za a yi. To haka abin yake, duk lokacin da ka yi yunkuri domin ka taimaka, ka jajirce akan matsala irin wannan, dole sai ka dinga fuskantar ƙalubale daga cikin yan uwa na cikin gida ma za a fara kulla maka munafurci. Saboda haka in dai ba za mu haɗa kanmu ba, Muna nufin juna da shari irin wannan, har kullum babu abin da za mu cimma nasara na abin da muka sa gaba, sai mun saka alkhairi da kyakkyawar niyya a cikin zuciyarmu. Ina tabbatar muku, in dai da irin wannan kullacin, to Sheikh Abdul Jabbar za a daɗe ana fama. Ga kuma wannan shi ma da aka zo aka samu. Sannan mu ma ga ɓangaren can Sheikh Sani Khalifa Zaria, wanda na fito na faɗa na ce wasu daga cikin mutanen mu Tijjana akwai kullaci da suke da nufi a gare shi, ake ganin kamar ƙarya ne. Da Allah ya tashi bayyanawa, ga wani can, wato Khalifan Gausi Zaria, sai ya fito ya bayani, ya ce zai tona wa ma'aikata asiri da 'yan Tijjaniya asiri da wasu waɗanda ya sani da yawa. Kun fito kun ƙaryata maganarsa bayan tawa. To haka Allah yake lamarinsa. Abinda muka gane na gaskiya muka gaya muku, idan kuka ƙi ɗoruwa a kansa ko kuma kuka ƙi ɗaukar shawara, to sai a ci gaba da rugujewa ana lalacewa. Maƙiyin Annabi shi zai tsaya goya wa ɗan uwansa baya, ya jajirce a kansa, ya taimake shi. Ya san gurɓatacce ne fa, amma kai da kake da mai kyan, wai ka lalata naka saboda kai ka zama wani abu. Ta ina zaka zama? Ina zaka je? Allah ya sauwaƙe.